Wal aidi ya fassara hannaye fi qawlihi was samaa banaynaha bi aidi. Mun gina sammai, sai ce bi aidi, a nan ba hannu ake nufi ba, bil quwwa, da ƙarfi na kudura da irada aka gina su. Wal jam'i bil amr wal haqq, alama fa jam'in da Allah subhanahu wa ta'ala yake gani. To aljanna bil amr, al'amarin Ubangiji, wal haqq, ko kuma gaskiya. Wal kursiyu, da kuma kursiyu, bil ilmi, sai fassara ta da ilimi. Wa qad basatna al-kalam fi ta'wilat Ibn Abbas. Yace hakika mun shimfiɗa, mun yalwata zance a cikin wannan tarihi na Abdullahi ibn Abbas wa a'immatu salaf, da sauran shugabanni na salaf, wal ulama, da sauran malamai, fi sahihi sharh Tahawiyya, a cikin sahihi na sharh Tahawiyya, wa ghairihi, da wani wannan. Falyarji ilayhi man sha'a, shi duk wanda ya so ya koma ya muraja'a wancan littafin sharhi da yawa sharh Tahawiyya. Wa bidhalika, ya ce da wannan, ya tabayyana, ke bayyana, anna qawla man qala bi anna madhhab salaf at-tafwid, faɗin wanda yake cewa matafiya ta su asala shine fawwalawa, laysa sawaba kaina man kana qa'il bi hadhihi da'wa. To wannan ba shi ne ba, kuma ko da waye suka yi wannan da'awa, abin sai na ganin ba daidai ba. Shi mai tawilin shi ne daidai, kamar yadda ya kama misalai da dama kamar yadda ya gabata. Da ikhtilafi salaf fi zalika ala al-aqal, saboda samun wato saɓani na salaf a cikin wannan al'amarin, ala al-aqal, a bisa mafi ƙarancin magana. Wa kalamu ba'd salaf, da kuma zancen wasu salafin al-mutaakhirina, waɗanda suka zo a baya, alƙa'ili da masu cewa amaruha kama ja'at, wato amaruha kama ja'at, ku shuɗar da ita, ku tafiyar da ita kamar yadda ta zo, ma'ana ku yi bayaninta a yadda ta zo. Wasu ba'adun salaf waɗanda suka zo daga baya baya sun tafi a kan haka. Wasu kuma suka ce a daga cikinsu bai qira'atuha tafsiruha, ai karatunta shi ne tafsirinta, karatunta shi ne tafsirinta. Laysa bi hujjatin alaina, wannan ba hujja ne a gare mu ba. At-tamassuku bima qalu, da ruko kuma bima qalu, da abin da suke faɗi, huwa min at-taqlid al-mazmum, wannan yana daga wani takalidanci wanda abin zarga ne. Innama alaina al-bahs an haqiqat al-amr, sai abin da yake kan akwai bincike a bisa haƙiƙanin al'amarin ne ayar take nufi. Wasa yattadihu lil aqil anna al-Qur'an, tasannu zai bayyana a gaban mai hankali, anna al-Qur'an, cewa al-Qur'an, nazala ilaina, ya sauka zuwa gare mu, ila fahimihi, da mu fahimce shi, wa na'lamu ma fihi, musan kuma abin da yake cikin sa. Wa laysa min al-halihi, ba wai dan mu jahilce shi ba, wa nufawwidu ma'anihi, ko mu riƙa fawwala ce mun ban ma'anarsa ba mu san ta ba. Allah shi ya san me yake nufi da wannan abu. Fa namurru alaiha, kuma mu wuce muna karanta ba tare da mun san ma'ana ba, kamar qala Allah ta'ala fi, kamar waɗanda Allah madaukakin sarki ya faɗa dangane da su, inda yake cewa: inna sharra dawabi inda Allah summu al-bukmu alladhina la ya'qilun. Hakika mafi sharrin dabba a gurin Allah subhanahu wa ta'ala as-summu, wanda take kurma gaban jin gaskiya, al-bukmu, kuma daidai gaban faɗar gaskiya, alladhina la ya'qilun, waɗanda ba sa hankalta dangane da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zo musu da shi a cikin Alƙur'ani. ومما لا ينبغي التعويل عليه أيضا, yana da abin da baya kamata a yi tawilinsa a ila yau ne misal hali da bayan kamar yadda suka faɗa, hujjojin su yake faɗa cikin irin waɗannan wannan da aka shiga al'itimad ala ma yaquluhu ba'd ulama, wato dogaro a bisa abin da sashen malamai suka faɗa, wa taqlidihim, da kuma rataya da su, duna da kashi, ba tare da mutum ya bincike ya kama hakikanin ya abin ya ba, wa tasabbut, da kuma tabbatar da abu, la siyama wa qad waqa'a al-ikhtilaf fi kalami shi da ma ana iya samun a samu rawa a cikin zancen waɗannan malamai. Fannawi sai sa misali, shi kamar Imam Nawawi, ibn Hajar al-Asqalani masalan a misali, a ƙara tafariqu bain aqwali, an samu wato saɓani a tsakanin maganganunsu fi hadhihi al-qadiyya, cikin wannan qadiyya. Amma Nawawi, shi amma Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, Allah ya rahama a gare shi, sai kuma masalan ya faɗa a misali fi sharhi Muslim, cikin sharhin Muslim, ila mujalladi na uku shafi na 19, shi ila mai sani anna li ahli al-ilmi fi ahadith sifat wa ayat sifat qawlayn. Ahli ilmi dangane da abin da ya shafi hadisai da suke magana akan sifofi na Allah da ayoyi da suke magana akan sifofi na Allah, kawai akwai maganganu guda biyu. Ahaduhuma, na farkon su, huwa mazhabun mu'zam salaf, wanda shi ne mazhabin matafiya mashaya ta mafi yawa daga cikin salafus salih, aw kulluhum, ko ma gaba ɗayansu, annahu la yatakallamu fi ma'anaha. Magana su ta farko ne ce ba za a yi ba sa magana a cikin ma'anarsa. Ayatu sifat ko hadisai da suke magana akan asifat da Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce ra'ayin mafi yawa daga cikin salafus salih ko ma gaba ɗayansu ba sa magana a kai, sai dai su zo su wuce kawai. ثم يناقض هذا القول, sannan shi kuma sai ya zo ya warware wannan magana da kansa da ya ƙone shi fi nafsa kitab, cikin wannan littafin ne, an taɓa ya sifati, cikin wannan ƙabaya ta sifofi, wannan kuma mujallabi na shida shafi na 36. Wasani, na biyu, mazhabu aksar mutakallimina, mafi wato mazhaba ta mafi yawa daga cikin masu ilimin, wato masu ilimin kalam, wa jama'atun min as-salaf, da kuma wata jama'a daga cikin salaf. Wa huwa mahkiyun huna an Malik, wannan kuwa abin makai fitowa ne a nan dangane da matsala ta tawili an Malik ne, Imam Malik, wal Auza'i, Imam al-Auza'i, annaha tata'awwal, cewa ayoyin nan ko hadisan nan ana yi musu tawili alama ya yi biha, a bisa abin da ya rataya da ita, bi hasbi muwafiqiha, dangane da wuraren da ta zo. To sai wannan ne fa kaifa yakunu zalika mazhabu kulli salaf? Ya wannan kuma zai zama a baya ka ce mazhabun mu'zam salaf aw kulluhum, ya zai zama mazhabin sa ne na gaba ɗaya, ثم يكون عكس ذلك مذهب جماعة من السلف? Sannan kuma a ce an samu akasi, an samu kuma wata jama'a daga cikin salaf suna da wannan ra'ayi. Amma Ibn Hajar, shi sa ya ce an samu tanakudi, warware zance a maganganun Imam Nawawi. Amma Ibn Hajar faqad qama amaliyan, ce ya tsaya amaliyan, a aikace, bi ta'wilil Qur'an wa sunna, da tawili na Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, istifati, a cikin sifofi na Allah, wa ghairiha, da wani ma, Min awwal Fathul Bari, daga farkon Fathul Bari, ila akhirihi, har zuwa ƙarshen sa. عندما جاء أهل الكلام عن التفويض والتأويل نظريا قال بأن مذهب التفويض هو الصواب أصلا. Amma yayin da yanzu wurin magana akan wato fawwala al'amara na sifat na Allah wa ta'wil ko kuma a tawilinsa izo a nazariyarsa kuma sai ce mazhabu tafwid huwa sawab aslan. Ya ce mazhabi na ce Allah shi ya san da yake nufi da wannan shi ya fi daidai kuma shi ya fi kuɓuta. Amma kuma abin da malam ya ce, tun daga farkon Buhari har zuwa ƙarshen sa a farkon Buhari, za ka ga yana tawili na ayoyi waɗanda suka zo da magana a kan sifar, kuma za ka yana tawili na hadisai da suka zo a kan sifar na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ne maganganu dangane da abin da malamai suka faɗa dangane da abin da ya shafi ba akwai da shi ne tawili na ayoyin da suke na sifatu ne ko kuma ayoyin hadisai da suke na sifatu ne na zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sannan al-imam Abu Mansur al-Maturidi, Imam Abu Mansur al-Maturidi al-mutawaffa sana 933, wanda ya mutu shekara ta 333, ya yi wani littafi mai suna Ta'wilatu Ahlus Sunna, tawili na Ahlus Sunna, aw Ta'wilatul Qur'an, ko kuma a'a ya ambace da suna Ta'wilatul Qur'an, wa huwa matbu'un, kuma shi wannan littafi an buga shi fi khamsati mujalladat, a cikin mujalladi guda biyar, fi ta'wilatun kasira, a cikin su akwai tawili masu tawilai da dama masu ɗumbin yawa. Al-imam al-Farra, haka na Imam al-Farra al-mutawaffa, wanda ya fi sana 207 hijiriya, wanda ya wafata shekara ta 207 hijiriya gaba sallallahu alaihi wasallam, qabla dalika, tun gabanin ma Abu Mansur al-Maturidi ya zo kenan, ko kuma tun gabanin ya yi wafati shi, tun da ya yi 333, shi kuma ya yi 207. Lahu tafsir kullu ta'wili ne, yana da tafsiri wanda gabaki ɗayansa duk ayar da ta zo dangane da abin da ya shafi sifofi na Allah subhanahu wa ta'ala, lallai ya yi musu tawili kamar da ya zo a cikinsa. Har ila yau, wa yajibu an yatadabbar Sahihul Bukhari wa Muslim, haka dukkanin wanda ya lura ya karanta Sahihul Bukhari, ya karanta Turmuzi, qira'a wacce take da lura a cikinta, wa ghayruhum ma da wani su ma, min kutubus sunna, daga littattafai na sunna, ta'wilatun kasira, zai samu tawili mai ɗimbin yawa lissalaf, su salaf salih, fi mawdu'i sifat wa ghayriha, cikin abin da ya shafi magana da mawdu'i da mas'aloli a cikin sifofi na Allah subhanahu wa ta'ala da wani waɗannan. Jama'a, a nan wannan littafi ya zo ƙarshe, illa a nan nesa za mu ɗora dangane da abin da ya shafi at-tafwid, yaya su suka kalle shi. A nan mun ji tun maganganun da malamin nan yayi, shi yana nuna cewa tawili shi ne mazhabi wanda yake ingantacce, kuma shi ya kamata a ɗauka a yi amfani da shi. Ya kawo ayoyi daga cikin Alƙur'ani Suke magana akan tawili, ya kawo hadisai waɗanda suke magana da tawili. Sannan waɗanda suke cewa ai salafus salih su tafwidi suke yi, ya ce a'a, ba tafwidi suke yi ba, suna yin tawili kamar yadda ya kawo mana misalansu kamar turjuman Qur'an da irin yadda ya fassara irin waɗannan ayoyi waɗanda suke mutashabiha. Allah subhanahu wa ta'ala mana rinjaye, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa. Na ganin za mu fara. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana sati mai zuwa za mu ɗora a kan mujallar na biyu, kuma farkon abin da za mu fara magana a kai shi ne alkalam ala at-tafwid, magana dangane da abin da ya shafi tafwidi, shin ya inganta a yi haka? Idan ya inganta za mu ji dalilai, kuma bai inganta ba za mu ji dalilai kamar yadda muka ji a na tawi. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام.